Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 39 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Da ni Mama Anim nake karanto muku. Funke na kira muka fita tare a daidai lokacin da motar Daddy take shigowa gate ɗin gidan. Tun motar bata tsaya ba yan biyu suke kwala min kira. Sun fito ne suka nufo ni suna cewa bayan masallaci Daddy ya kai su shopping. Suna nuna min teddy ɗin da ya siyo musu. Funke ce da sauri ta kalli baban nasu lokacin da yake tambayar ta motar waye wannan, tana faɗa mai ta uncle ce. Ai ko yaran suna ji suka kwasa suka yi cikin gida suka bar mu muna dariya. Shi ma Daddy bin bayan su yayi yana murmushi. A raina nake cewa ko yaro ma ya san mai kyautata mishi. Buɗe boot ɗin motar muka yi muka fara jido kaya. Muka jido muka ƙara ajiyewa. Anti tana gani take cewa irin wannan kaya haka. Suleiman ne ya ce ai ba ke na yau ba, ‘'ya'yana na yau siyayya. Ta ce ƙwarai kuwa na gani, Allah ya saka da alkhairi. Ni ce na katse su da cewa Daddy a kawo abincin ne? Na faɗa tare da kallon shi. Ya ce haka ya kamata ya albarka. Ke kan mijinki ya huta wallahi. Je ki ki kawo mana, yunwa nake ji sosai. Ganin wannan yana nema ya hana ni cin abinci. Zuwa ne na ajiye musu suka miƙe zuwa wajen cin abincin suna hirar su. Abincin na loda musu ina cewa Daddy a ƙara ne. Sai ga anti nan ta fito tana cewa da kyau Safiya. Ai gara da kika tila musu abincin yau muga iyakar son cin tuwo. Su ma dariya suka yi a lokacin gabaki ɗaya. Daddy ne ya ce Safiya sannu da aiki kin ji? Allah zai saka miki da alkhairi. Anti ta ce ya nuna mana aurenta da oga. Ko da yake ma na fasa ba da ƙanwartawa sai mun ja maka rai mu ma. Daddy ne ya ja plate ɗin shi gaban shi yana cewa a'a haka kuma zaki mana, kin yi niyyar yin abun arziki kuma zaki zuga yarinya. Safiya kar ki ɗauki maganar ta kin ji? Ni ko fuska na ɗaure babu annuri. Da na gama zuba musu abincin ne komawa ta ciki. Shi ko ogan jawo plate ɗin abincin ya fara ci kamar baya so. Sai mamakin su yake yi yanda suke son su haɗa wannan abun kamar ba su san me ke faruwa ba. Jin shirin yayi yawa ne Daddy ya kawar da shirin da cewa wannan maganar fa da muke maka na haka kamar baka ji daɗin ta ba. Shawara ce mai kyau madam ta kawo. Sai a lokacin yayi magana ya ce amma sai nake ganin kamar wannan abun ba mai yiwuwa ba ne. Daddy ne ya tare shi da cewa kana ganin za mu haɗa abin da bai dace ba ne? Za mu cuce ka ko za mu cuci ita yarinya? To hakan ba mai yiwuwa ba ne, ka kwantar da hankalinka ka saurare ni ka ji. Washe gari kuwa anti Sa'ati aka dafa mata naman turkey ɗin nan saboda tana son shi na aka baje a falo ana kwasa. Ana ci anti tana zuba santi, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa akan naman banda ni da nace ban taɓa ci ba a rayuwata. Dariya suka yi min sosai. Ana cikin dariya ne Daddy da Suleiman suka shigo. Daddy ne yake mana kallon mamaki ganin irin dariyar da suke yi, yake tambayar me ya faru haka. Fati ce take bashi amsa da cewa wai Safiya ce ke faɗin ita bata taɓa cin naman turkey ba. Shine ta ba mu dariya. Daddy ya mayar da kallon shi inda nake zauna kusa da matar shi. Ya ce ƙanwata kada ki damu da dariyar su. Wata rana sai kin ci abin da su ma ba su taɓa ci ba. Don haka ke ma za ki rama nan ba da daɗewa ba. Insha Allahu. Yanzu tashi ki je ki ɗebo mana mu ma mu ɗanɗana mu ji santin da suke yi. Da gani ya yi daɗi tun daga Fati ta baje sai ci take yi. Miƙewa ne na je na haɗa musu abincin. Na yake cewa kar ku yi mamaki zaman ƙauye da ta yi. Dan nan da wani lokacin sai ta bi ku buɗe ido ma. Dariya ce ta ci ƙarfin anti ta ce ba haka ba ne muke ba mu dariya. Yanda take ɗaga nama a kyamace ne ya ban dariya. Suleiman ne ya katse ta da cewa ai cin nama ra'ayi ne. Idan ba ta so sai a saya mata wani naman. Sai ta ci kuma sai dai kallo. Ana cikin maganar ne da nake gaya musu na zuba abincin. Lokacin kuma kowa yana kallon Suleiman da mamakin irin abin da ya faɗa. Anti ce take cewa to kin ji abin da uncle ya ce, wai idan ba kya son wannan sai a je a sayo miki wani, mu ma muna kallo. Na dai mata murmushi na ce ni fa anti kin san nama ba damu na yi ba.
Kowa wurin yayi mamakin jin abin da uncle ya faɗa. Domin ganin da da gaske yake yi, za mu fita a siyo min naman. Da sauri na ɗan kalle shi, sai na ga ba wasa a maganar shi. Fati ce ta ce, "Safiya, mu je mu shirya, dama ni ma ina son fita. Kin ga sai mu tafi tare." Anti ce ta ce, "Waye kasa da ke a ciki? Babu inda zaki, sarkin son yawon siya kawai. Daga jin za a fita sai ki ara ki yafa, har kina wani aje a shirya." Faiza ce ta ce, "Dan Allah anti, ki bari mu fita mu ma mu lakaci arziki." Ta sake cewa, "Na faɗa muku ba inda za ku ci." Nisha na ce, "Anti, to mu tafi da twins. Ke kan ana kau da wasu kina jan wasu, ai gara zuwa da wayannan manya akan zuwa da wayannan masu sa magana." Shi ne ce da ita, "'Ya'yana ai su ne a gaba. Waɗannan ɗin da kika hana su sun hannu, babu wacce za mu fita da ita, sai dai su gan mu kawai mun dawo." Na mamakin jin ashe yana magana mai tsayi irin haka. Dan ban taɓa jin yayi magana mai tsawo ba, duk sani na da shi. Amma yau tun shigowar su na fahimci akwai canji a tare da shi sosai, ko dan ganin Tadi ne tare da shi. Ɗaki na shiga, ba wani dogon shiri ne ba, doguwar riga ce kawai sai ɗan kwalin shi da na rufe kaina. Zama na ina tunani ni kaɗai a ɗaki na yanda za mu fita daga ni sai shi. Sai ga 'yan biyu sun shigo da murnar su, wayan fito in ji uncle mu tafi. Sai da na ɗan bata lokaci na fito, anti ba ta falon sai su Fati. Ba wata magana mai daɗi sai a rara da suka raka ni da ita. Ina tambayar sa anti, Faiza ce take bani amsa da cewa ta shige ciki. Na ce, "In ta fito ki gaya mata mun tafi." Ta ce, "A siyo ɗawisu idan an je sai mu san ke yar gaban goshinsa ce." Na san magana take mun, ban kula ta ba, na fice kawai. Abin yana so samun zuciya. Fati ko tsaki na ji ta ja tana yaɓa mun bakar magana. A mota na same su shi da su yan biyu zaune a baya, hakan ya nuna min kenan a gaba zan zauna. Kafin ma an ƙaraso ya buɗe min gaban mota. Haka na daure na shiga, da a takura nake ji har muka fice daga gidan. Tafiya muke babu mai magana sai yan biyu da ke ta hirar su a bayan mota. Ba su ko kula mu ba. Fuskar shi kuma tana kallon titi. Ni ko na mayar da fuska ta gefen da nake zaune. Ina kallon yadda garin a kullum yake da girma. Ji ne ya ce, "Safiya, kin san abin da madan ke shirin shirya a tsakanin mu ko?" Na kalli yaran da ke bayan mota, na ga hankalinsu baya wurin mu. A hankali na ce, "Na dai ji tana faɗi, amma ba mu yi magana da ita ba tukunna." Ajiyar zuciya ya sannan ya nisa ya ce, "Ya kamata in san ra'ayinki. Ki yi haƙuri mu yi magana nan don ba mu da wani lokaci da sake haɗuwa irin haka." Shiru na ɗan yi kafin sauke ajiyar zuciya. Na ce da shi, "To uncle, tun da anti ta faɗa maka matsalar da nake ciki ɗin, hakan na gani kawai na yi haƙuri, ba abu ba ne da zai yiwu a tsakaninmu da a yanda nake tunani. Saboda gaskiya." Sai kuma na kasa magana, ƙarshe dai na ce, "Uncle, mu dai yi haƙuri kawai." Dakatar da ni da faɗin, "Saboda me za mu yi haƙuri da magana bayan abu ne wanda zai yiwu? Ko bata faɗa miki cewa ni ma halin da nake ciki kenan ba?" Dan kallon shi ne kaɗan ya ce, "Yes, ni ma irin ki ne, amma ba wanda ya sani." Idanuwana ne suka kasa kallon shi, jin yadda ya magana a sanyaye. Kin ga Safiya, ba wai abu ne da za mu zauna muna wani yi wa junanmu kwana-kwana. Ina son ki sani wannan abin da mutanen da suke ƙoƙarin haɗa tsakanin mu gani suka yi mun dace da juna. Ina son ki sani ko da wannan matsalar ko babu shi akan mu, wallahi ni son ki nake yi tsakani da Allah. Ina mai tabbatar miki ba zan iya hakura da ke ba a yanzu. Ya nisa ya sake cewa, "Ki sani ban taɓa haɗuwa da macen da hankali na ya kwanta da ita ba irin ki. Gashi dan haɗuwar da nake da madan ta fara yin maganar ki, sai jinki nake a cikin raina." Shiru yayi, na ga ya murmushi ya ce, "Sorry, ba zan iya ci gaba da faɗa miki ba, amma na gaya miki gaskiyar zuciyata. Nan ba wani lokaci nake so a ɗauka ba wannan magana." Na shiru ina sauraren shi, sai dai da ji abin da ya faɗa a ƙarshe ne ya saurin ɗago fuskata. Sai wannan lokacin muka haɗa ido da shi. Take gabana ya faɗi dan kwarjinin shi da dan kwarjini da ya muni. Na ce, "Uncle, da sauri fa kace." Ya ce, "Yes, idan kina shakkun haka gara ki daina. Ni dai ya gara a yi a wuce." Shiru ne na rasa me zan ce da shi, yanda na ga lokaci guda yake son a yi abun.
To ni zan ce mai ko a'a? Har ga Allah uncle ya samu karbuwa a zuciyata don ina son shi har cikin zuciyata. Saboda duk abin da mace take so a namiji to ya haɗa shi, ga nagarta, ga kyawu, ga kuma asali, to me ake nema? Amma kuma nauyi da kunya ya hana ni faɗa. Ban taɓa ganin wanda nake jin kunya shi ba irin shi. Ba zan iya amincewa in faɗa mishi kai tsaye ba. Bai ƙara yin magana ba har muka isa wani shopping mall. A nan ya tsaya ya ce mu fita, kowa ya ɗauki abin da yake so. Kunya bata bari na ɗauki komai ba sai wani turare da na ɗauka. Ganin haka ya ɗauki kwando ya fara jidar kaya. Sai da ya cika kwandon sosai. Sannan muka tafi wurin biyan kuɗi aka biya muka fito. Bai tsaya ba sai wurin shagon da ake sai da nama kala-kala. Nan ya shiga shi kaɗai, sai gashi ya fito da ledoji shaƙe a hannun shi. Ya ja mota muka tafi. Ba magana haka muke tafiya, sai ya koma hira da yaran har muka zo gida. Sun fita na buɗe mota har na saka kafa na ɗaya a waje. Na ji ya ce da ni, "Ina sauraren ki nan da sati 2." Ban ce da shi komai ba sai da na fito daga motar ne. Na ce, "Mun gode." Bai bari mun ɗauki komai ba ya kira security ya taya shi shiga da kayan ciki. Lokacin yamma ta yi sosai, suna falo zaune muka shigo. Duk idanuwansu a kanmu. Anti farin cikinta ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Su ko na san ba komai ya zaunar da su ba sai gulma. Ba su yi mamaki da irin kayan da muka shigo da shi ba don sanin waye Suleiman ɗin. Bai tsaya ba ya ajiye, sai ya ce da anti zai koma sai da safe idan ya shigo karyawa. Miƙewa ta ta bi shi baya suka fita da gidan a tare. Sai lokacin Faiza ta ce, "Yau kan kun sha daɗi wallahi. Na so a ce anti ta bari mun bi ku, mu ma mu lakato arziki. Don ba a bar mu mu dawo haka hannu sakayo ba. Wasu Safiya, ko dai wani abu na shirin faruwa ne ke da uncle?" Na ce, "Me ko ke shirin faruwa? Rabona ne kawai ya tsaga a wurin shi. Dariya ku a kaina ya zama min sanadiyar samun alheri na yau." Ta ce, "Ni dai in ta wari maji, amma ai banza ba ta kai zomo kasuwa." Da sauri Fati ta ce, "Balle ma me zai yi wari a nan wanda ke gogayya da mata hamshakai? Me zai yi da wannan?" Na ce, "Ai ko hakan in Allah ya nufa sai ki ga ya faru a nan ɗin. Tunda Allah ba a shiga cikin lamarinsa." Da sauri ta cewa, "Ki iya lafazin bakin kira mun kura ba wurin wasan yaro ba ne, ko da kuwa an riƙa masa." Dariya ne na wuce daki na ga leda a hannuna. Babu halin budawa su kuma saboda sun san anti tana zuwa idan ta gani za ta ci mutuncin su. Dole suka zauna zaman jiran ta dawo. A can waje kuma sun tsaya wurin motar shi ne yayin da ya dafa motar. Suna magana da anti ce, "To ya ina fatan dai kun dan fahimci juna a wannan fitar da kuka yi tare ko?" Murmushi ya cikin jin kunya ya ce mata, "Wannan kanwar taki kunya ta mata yawa. Ta ki sakin jiki mu fahimci juna kamar mai tsoron kar na sayar da ita." Ta saurin faɗin, "Me Safiya ce maka kuma?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, za ki yi mamaki, amma wallahi da yarinyar nan ta yi min sosai kuma ta tsaya min a rai. Amma na ga kamar ba za a iya shawo kanta ba don tana da kunya sosai ga ƙuruciya tare da ita." Anti za ta yi magana yana ce, "Don Allah madan ki taimaka min ki shawo kanta, wallahi san Safiya nake yi har cikin raina. Ina so ki taimaka wa rayuwata. Auren da nake son yi ba da daɗewa ba, sai dai ban san ya za ku ɗauki maganar ba yanzu." Gabaki ɗaya maganar shi ya gama kashe mata jiki da mamaki don bata taɓa tunanin zai afka haka da sauri ba. Shiru kawai ta yi, ta ma rasa me za ta ce da shi. Ganin ta yi shiru ya ce, "Madan, kina mamaki na ne ko?" Ta ce, "Ina jin ka. Daɗi ne ya kashe ni wallahi. Wai yau kai ne kake maganar aure haka a gabana babu kunya, sannan wacce kake so ɗin ma ga ta a cikin gidana. Suleiman, gaskiya ka gama kashe ni da jin daɗi, don haka ka kwantar da hankalinka, da yarda Allah kamar ka auri Safiya ka gama. Bari ma ka gani, yanzu da na shiga zan tinkare ta da magana har sai ta bani amsa. Dan yarinyar tana jin magana ta sosai. Iyayenta kuma zan san yadda zan lura da su yadda za su gane magana. Ya ji daɗi har ya kasa ɓoyewa, faɗi yake, "Na gode madam, Allah ya bar min ke, kin zama babbar yaya da gaske." Ta ce, "Au, dama kenan da ta ƙarya ce? Ai da madam kike, yanzu kuwa mun zama surukai da ke." Ta ce, "A ban tukuici na."
Tukuicin ki shine daga ke ba wata a gidan nan. Na biyun ba zan faɗa miki ba, sai abin yayi zaki sani. Dariya suka sa a tare, haka ya tafi. Ita ma ta shige gida da matuƙar farin ciki a zuciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.